بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu sauraronmu da kuma kallonmu ta wannan kafar yada bayanai, muna muku barka da zuwa cikin wannan shiri na tafsiri da yake gudana a masallacin koyarwa na asibitin gwamnatin tarayya da ke garin Gombe. Yau 22 ne ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1441. Mun fara tafsirin aya ta 179, lokaci ya ritsa mu, a cikin Suratul Araf. Za mu ɗora insha Allahu. Walaƙad zara'na li jahannama kathira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس، لهم قلوب لا يفقهون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها، أولئك كالأنعام بل هم أضل، أولئك هم الغافلون.
Kana jin yunwa ko? Ni na ga kamar lalaci yake kama. Ko? Tabaraka wa ta'ala ya ce, yanzu ba ku ji na fi shi abin nan ba, kuma ga shekaru. Eh? ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce haƙiƙa zara'na, mun halitta, wani ya ce mun shuka, wani kuma ya ce mun sanya, duk yana da ma'anar haka. Khalaqna ay zara'na khalaqna, kuma zara'na ja'alna, duk zai iya ɗaukan. Mun halitta ko mun shuka, ko kuma muka halitta sai muka sanya. Wasu da yawa daga cikin minal jinni wal insi, daga cikin mutane da aljanu, Ubangiji ya ce mun halitta su ko mun sanya su ko mun yi su li jahannama, dan kawai jahannama. Ta Allah ka tsare mu. Wato halittar da aka musu kawai an halicce su dan kawai jahannama. Allah ya ajiye su saboda kawai su gama abin da za su kuma su koma can. Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya faɗi wasu abubuwa da ke tare da wannan nau'in aljannun da kuma mutanen. Ya ce lahum qulubun, akwai su da zukata, amma illar ta la yafqahuna biha, ba su da fahimta da ita. Wanda kuma dukkan abin da ya shafi addini da aikata shi da bibiyarsa yana da alaƙa da zuciya. Zuciya ta fahimta wannan saƙon daga Allah yake, sannan ta ƙudurce karɓansa a matsayin gaskiya, sannan ta yi ikhlasi ma Ubangiji. Duka ana buƙatar ta yi wannan, ta fahimta, ta ƙudurce a ranta, ta tsarkake Allah, duka ta sa akan wannan saƙon, sannan sai ta ba mu gabbai su yi aiki. To kaga ba ta fahimta ba, to ya za a yi kuma ta tsarkake shi, kuma ya za a yi ta ƙudurce shi, saboda ta rasa abubuwan nan. Ɗaya kenan. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, sannan suna da idanuwa la yubsiruna biha, ba su gani da ita. Su kuma idanuwan nan suke kallon foton duniya da abubuwan da Allah ya yi a cikin duniya, wanda idan ka kalle su, wannan zuciya da take fahimta ta fahimto maka cewa wannan halittar ta Allah ne. Don haka sai girman Allah ya buwaya a zuciya. To idanuwan ba sa kallon wannan abun, ballantana su ɗauko shi a haka.
Walahum azanun, sannan suna da kunnuwa, su ma kunnuwan la yasma'una biha, ba sa ji da ita. Wanda idan ka ji maganar Allah da bayanan da Ubangiji yake, kuma ido ya kalla, to zuciya sai ta girmama. To waɗannan abubuwa guda uku idan suka haɗu, ido ya ga girman abu, wato kunne ya ji abun, sannan zuciya ta ga abun, ta kuma kudurce shi, ta girmama shi, to gaban jikinka bi za su. Saboda ai shi ɗan adam kawai gangar jikin bi yake akan wasu abubuwa. Ko da idanunka ya hango wani abu, shikenan kafafuwanka ce sai sun je. Ko kunnen ka ya ji wani abu, zuciyarka ta ce sai ta fahimta. Ɗayan waɗannan abubuwa ne ɗan adam yake tafiya a tsakaninsu. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ula'ika kal an'ami, waɗannan kamar dabbobi suke, bal hum adall, ba haka ba, sun fi dabbobin bata. Kuma ya ce ula'ika humul ghafiluna, wato waɗannan su ne rafkanannu. Jiya mun yi magana akan wannan hadisai da suka biyo bayan wannan, mun kawo hadisai guda uku ko huɗu, amma na ƙarshe shine ba mu kawo ba, wanda yake da maganganu. Wa taqaddama anna Allah lamma istakhraja zurriyata Adam, ya gabata lokacin da Allah ya fitar da ‘'ya'yan Adam. Ai mun yi wannan magana a baya cewa Allah ya fitar da ‘'ya'yan Adam daga cikin zuriya, daga tsatson annabi Adam ko? Wato istakhraja zurriyata Adam, Allah ya fitar da zurriyar annabi Adam min sulbihi, daga tsatsonsa, wa ja'alahum fariqaini. To wannan zurriyar ta annabi Adam sai Allah ya mai da ita jama'a guda biyu, ashabul yamin wa ashabul shimal. Haka Allah ya mai da mutane. Suratul Waqi'a tana maimaita wannan, ashabul mash'ama wa ashabul maimana. Ma ashabul mash'ama, ashabul mash'ama, haka ne har inda aka kai wa ashabul shimali ma ashabul shimal fi samumin wa hamim, ashabul yamin ma ashabul yamin, sai aka ce fi sidrin makhdud wa talhin mamdud. Kowanne Allah ya masa tanadi. Dan haka da Allah ya fito da zurriyar sai ya mai da su kashi biyu. Ashabul yamin, akwai ‘yan dama, waɗannan su ne za mu ba su littafinsu a hannun dama, amma man utiya kitabahu bi yamini. Akwai wasu ashabul shimal, waɗanda kuma su ‘yan hagun ne, su ne amma man utiya kitabahu wara'a zahrihi fa sawfa yad'u subura. To lokacin da Allah ya fitar da wannan kuma ya sanya al'ummar ta kashi gida biyu, ƙala, sai Allah ya ce waɗannan ‘yan daman, sai ya ce ha'ula'i, waɗannan liljanna, an yi su ne dan aljanna. Kaji yadda Ubangiji, ha'ula'i liljanna, waɗannan dan aljanna ne na yi su. Kuma sai Allah ya ce wala ubali, ban damu ba, ban damu ba, haka na yi su. Wa ha'ula'i, waɗannan su kuma linnari, dan wuta ne, wala ubali, su ma ban damu ba. Kenan yadda Allah ya mutane ya rubuta waɗannan shaqiyun aw sa'idun ɗin nan, waɗannan su'ada lil janna la ubali, waɗannan kuma shaqiyai ɗan wuta la ubali. Kowa wato kowanne haka zai tafi. Wal ahadisu fi hadha kathira, hadisan da suke nuni akan irin wannan bangarori cewa ai Allah ya yi mutane tun a wajen halitta, ya bambanta su, akwai 'yan aljanna, kamar yadda hadisi da ya gabata, yub'asu ilaihi malak fa yu'maru bi arba'i kalimat, ko za a tura mala'ika sai ya rubuta wato kalmomi guda huɗu. Kasan hatta a wajen halitta in an diga maniyi, shi kamar yadda hadisi ya zo, shi mala'ikan da yake juyawa ya juya wannan ya dawo daga mani ya dawo nama ya dawo kaza da kaza, duk inda ya zo ya tsaya aka bashi umarni, in an ce ruwan mani nan ana son a kaɗa shi sai ya zama jini, don ya zama jini dole dawowa zai, sai ya yi reporting, sai ya ba mu Ubangiji report, ya ce wannan abun an yi ta yinsa kuma ya zama jini. Iya inda aka umarce shi kenan. To daga nan sai wani mataki? Sai a ce to ai ta ya dawo nama. Hakan kuma za a yi ya dawo nama, in ya dawo nama kuma sai a sake a yi reporting ma Ubangiji cewa ya zama kaza.
Da haka da haka ne fa har ake kammala halittar ɗan adam. To shi mala'ikan sai a umarce shi ya rubuta abubuwa guda huɗu. Shin rubutun nan da yake yi, takarda yake zuwa da ita, ko a jikin ɗan adam yake rubutu? Wato ɓangaren kauri kaza, ta gabanka an rubuta kaza, ta bayanka an rubuta kaza, ko ta hannunka na kaza an rubuta kaza, wannan ɓangaren kaza ne, wannan ɓangaren kaza ne, wannan ɓangaren kaza ne. Wasu malamai suka ce wallahu alam. Ta wani ɓangare ake, takarda yake zuwa ya rubuta kawai ya kai Lauhul Mahfuz ake budewa kai a rubuta cewa layin ka ya iso, domin ai nasma nasma ne. Abinda ake nufi shine halitta halitta, mataki mataki, har yadda Annabi ya ce akwai halitta ta ƙarshe, ɗan adam ɗin da zai zama shine na ƙarshe a duniya wajen halitta. Za a zo wannan matakin, wannan shine mutum na ƙarshe wanda Allah zai yi, kuma in an yi shi kenan ba sauran wani mutum, don zuriya ce dama take tafiya a haka. So za a rubuta abubuwa guda huɗu: rizquhu ko rizqahu, za a rubuta arzikinsa. Kan an ce arziki, kuɗi, za ka yi kuɗi ko ba za ka yi kuɗi ba? Wanda wasu mutane abin da suka, wasu malami abin da suka ɗauka arziki ba tarin kuɗi ba ne, rayuwa da bin Allah shine arziki. Wasu ko abin da duk zaka ci ka rayu shine arziki, ko ba kuɗi ne tarare ba, za a rubuta maka iya abin da duk zaka ci. To wannan kuma kaga ya nuna adalcin Ubangiji da ya dan adam bai zalunce shi ba, hatta abincin da zai ya ajiye masa. Shi yasa wancan lokacin muke ta magana cewa killace mutane da aka yi, dole gwamnati ta tanadin wani abu na abinci ta ba su, saboda ko a wuta ko a cikin jahannama Allah bai sa 'yan jahannama ya bar su ba abinci ba. La'akiluna minha, haka Ubangiji ya ce wallahi za su ci. Allah ko a wuta bai yi mutane ya bar su haka kawai ba abinci ba, sai dai abincin kila ba zai maka daɗi ba. Ai Ubangiji ya ce ba su da wani abinci illa min gislin, sai kaya. La ya'kuluhu, babu masu cin wannan abincin, illa al-khati'una, sai waɗanda suke kafirai, waɗanda suka aikata kurakuransu na kafirci suka yi shi, su ne kadai. Amma ya kaga a wata ayar aka ce wa inna alaiha la shauban min hamim, a cikin jahannama suna da abin sha tafashashe, za su ci sannan su zo su sha. A cikin Suratul Waqi'a haka yi magana, la'akiluna min shajarin min zaqum, za su ci daga wata bishiya ta zaqum, famali'una min albutun, za su cika cikin su ya cika fal da shi, fasharibuna alaiha min alhamim, za su sha akan ta wuta tafashashen ruwa, fasharibuna shirbal him. Ubangiji ya ce haza nuzuluhum yawmaddin, ranar da za mu yi sakamako su kuma kafirai irin wato liyafar da aka shirya musu kenan za su yi wannan. To kaga za a rubuta arzikin su, wa ajalu wa amalu, shaqiyun am sa'id, waɗannan abubuwa guda huɗu tabbatattu za a rubuta. Sama ne ya ce hadisai da dama sun zo akan wannan. Wa mas'alatul qadar, mas'alar qadara wata mas'ala ce mai wuyar sha'ani. Shi yasa ai kaga yanzu a nan haula ilil janna wala ubali, kaddara ce, waɗannan na mayar da su ‘yan aljanna ban damu ba, wa haula ilin nari la ubali, waɗannan kuma na mayar da su wuta ban damu ba. Wannan maganar ƙadaran makadura, kaddara ce. To wannan kaddarar a babin matsalar kaddara tana iya canzuwa bayan Allah ya ce linnar shikenan la ubali, ban damu ba. Za a iya samun canji daga ɗan wuta ya dawo aljanna, ko za a iya samun daga ɗan aljanna ya koma wuta? Abinda dai aka fi damuwa da shi shine za a iya samu daga aljanna, ai daga wuta a dawo aljanna, don shine abin da rahamar Ubangiji take da wasi'at kulla shay. Nan aka fi damuwa, saboda ɗan aljanna kam to dama kar kai magana cewa zai koma wuta, ai rahama ce, kuma shi rahamar Ubangiji ta yalwaci komai. Yanzu sai dai ko kuwa da za a yi ta yi ta yaya wanda yake wuta ya iya dawa aljanna, ko kuma wanda sunansa ya shiga cikin wancan wutar ya zama ɗan wutar, yanzu Ubangiji ya tsamar da shi. Na wasu malaman suna da ganin cewa hakan yana iya yiwuwa, Domin ai kaddarar Ubangiji shi ya rubuta ta, kuma shi ne yake ba da tabbacin yamhullahu ma yasha wa yusbit wa indahu ummul kitab. Ai uwar littafin da aka rubuta kaddarar tana hannun wa? Tana gun Allah, ba ta gurin kowa. To shi kuma sai Allah ya ce yamhullahu ma yasha, yana shafe abin da ya ga dama, wa yusbit, bayan ya shafe kuma zai iya tabbatar da abin da ya ga dama a inda yake son ya tabbatar da shi. Saboda wa indahu ummul kitab, a wajensa ne uwar littafin take. Zai share wancan ya sa wannan. Ko yanzu ka ga federal government ta rusa budget ko saboda yamhu, yanzu sun shafe wani abu, uwar bari ce ko konora, corona ne ko konora, ita ne dai sabab, saboda duniya ta tsaya cak. Na haka dole a koma a kalli abubuwa a kuma sake wani shiri na daban. To ɗan adam yana iya samun wannan, ba matsala yake haifar ma Ubangiji ba, amma rungumarsa da ƙaddara da yawan bautarsa da ibadarsa. Imamu Turmizi ya rawaito hadisi yana cewa zai iya yiwuwa a canza masa canjin da da aka rubuta shi, saboda ya koma zuwa ga Allah kuma ayyukansa ya cancanci cewa Ubangiji ya sa shi a aljanna. Yamhu Allahu ma yasha wa yusbit wa indahu ummul kitab. Shi yasa malai ya ce wal mas'alatul qadar, masalar qaddara kabiratun babba ce, laysa hadha mawdi'u basbiha, ba a nan za mu baza ta ba, saboda yanzu ba mahallin da za mu baza ta ba ne. Mahallin baza ta shine idan karatu ya zo kanta, inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar, kowane abu mun halitta shi da kaddara. To za a koma tushe, domin yanzu rubutun wannan abun ya koma tushen halitta. Saboda haka can zai daddale abubuwa, kuma can din ma za ka ga maganganu yadda za su ta gudana, za a kawo can, a kawo can, a kawo da samun hadisan manzon Allah da can, haka za a zamanto. Wa qawluhu ta'ala, faɗin Allah da ya ce lahum qulubun la yafqahuna, ai suna da zukatan da ba su fahimta, wa lahum ayunun, suna da idanuwan da la yubsiruna biha, ba sa gani da ita, wa lahum adhanun, suna da kuma kunnuwa, la yasma'una biha, ba sa ji da ita. Yani mala ya ce abin da ake nufi a nan, Ibnu Kasir kenan, ya ce laisa yantafi'una bi shay'in min hadhihi al-jawarih, ba sa iya amfanuwa da komai daga waɗannan gaba. Dama mai amfanin zuciya ai shine ta ƙudurce, ta yi tunani, ta gano, domin ita ce hankali, ta gano abin da zai yi ma ɗan adam amfani, ta ɗora shi akan wannan. To duk kuma yadda ɗan adam ya kai matsayi a duniya ya kasa gano amfanin bauta ma Allah, to zuciya ba ta amfani ba. Inda kawai ta iya gano masa ya za a iya samu duniya, amma ta kasa gano masa yaya za a iya bauta ma Allah, to wannan zuciyar ba ta yi masa amfanin da ake bukatun ta masa amfani ba. Idan ji ya zamanto ji din baya iya jiyowa abin da zai amfanar da ɗan adam ya ɗora shi akan daidai ya samu lahira, sai dai kawai ya jiyo masa harkar duniya kuma ya kai shi ya je abin da zai yi, wannan jin shi ma bai amfanin da ake da buƙata ba, bai amfanar ba. Sannan kuma idan idanu da ake son ya kalli ayoyin Ubangiji, ya saka tunani a zuciya, su kalli girman Ubangiji su yi aiki, kuma suka kasa yin wannan, to shi ma wannan idanun kusan bai yi wannan amfani ba. Shi yasa ya ce laisa yantafi'una bi shay'in min hadhihi aljawarih, ba sa iya amfanuwa da komai daga waɗannan gabbai, allati ja'alaha Allahu sababan lil hidayah, wanda Allah ya sanya waɗannan abubuwa ne su zamanto su ne sanadiyar shiriya: zuciya, sannan idanu, sannan kunne. Waɗannan gabbai guda uku suna da ƙarfi wajen su sa ɗan adam su zamanto sababin shiriyar ɗan adam, domin duk inda ka kai da maganar ilimi to da su ake. Sai ƙwaƙwalwa ta iya fahimta, ko hankali ko zuciya ta iya fahimta, sannan idanu su kalla ya za a yi, sannan kunne ya ji ya za a yi bayani. To shikenan, a wannan halin ake iya amfanuwa da waɗannan abubuwa. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce waja'alna lahum sam'an, ai mun sanya musu ji, wa absaran, mun sanya musu idanuwa, wa afidatan, mun sanya musu zukata, amma fa ma agna anhum sam'uhum, wato jin nasu bai yi amfani ba, Wala absaruhum, kuma idanuwan nasu ba su yi amfani ba. Wala afidatuhum, kuma zukatan nasu ba su yi amfani ba, min shay'in, na daga wani abu, shay'in komin ƙarancin sa, aka ce waɗannan kunnuwan ba su samar da amfani ba. Iz kanu yajhaduna bi ayatillah, domin ai sun kasance suna jayayya da ayoyin Allah, sun kasance suna jayayya da ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala. A wata ayar Allah cewa yayi: summun bukumun umyun fahum la yarji'un. Wato summun sun kurumce, bukumun suka bebance, umyun suka makance. Kaga yana daidai da waɗancan abubuwa guda uku. Summun wato kunnuwa kenan, bukumun umyun, saboda haka sun zamanto idanuwa da waɗancan abubuwa duk ba su amfani. Fahum su la yarji'una, Ubangiji ya ce ba za su dawo ba. Hada fi haqqil munafiqina, wannan Allah ya magana ne akan sha'anin munafukai. Akwai kuma inda ya magana akan haƙƙin kafirai. Wa qala fi haqqil kafirin, Allah ya faɗa akan haƙƙin waɗanda suka kafirta kuma: summun bukmun umyun fahum la ya'qilun. Su kuma waɗancan bukmun umyun, bebaye, kurame, makafi, fahum la ya'qiluna, ba su da hankali. Kaga kenan sun zama mahaukata saboda qulubun la yafqahuna biha, saboda azanun la yasma'una biha, wato saboda ayunun la yubsiruna biha. Dan haka umyun fahum la yarji'una, cewa ba za su dawo ba. Wannan fi haqqil kafirin, la ya'qiluna, ba za su hankalta ba. Walam yakunu summan wala bukman wala umyan, ai ba za su kasance ko kuma ba su kasance kurame ba, ba su kuma kasance bebaye ba, ba su kuma kasance makafi ba, illa anil huda, sai dan kawai sun zama ba su da shiriya. Dalilin rashin samun shiriya yasa aka musu haka. Amma ai ba wai in ka gamu da kafiri baya ji ba ne, yana ji. Ba kuma in ka gamu da kafiri baya gani ba ne, yana gani. Ba kuma cewa in ka gamu da kafiri cewa baya tunani ba, a yana tunani akan al'amarin duniya. Amma saboda ya zamanto umyun anil huda, bukmun anil huda, la yaqiluna anil huda, to shikenan sai suka zamanto azanun la yasma'una biha, kuma sa'annan a'yunun la yubsiruna biha, sannan qulubun la yaqiluna biha. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗi a wata ayar, ya ce walau alima Allahu fihim khaira, da Allah ya sanya musu alheri a cikin zukatansu, la asma'ahum, da ya jiyar da su. Walau asma'ahum, da ma za a jiyar da su din, saboda babu waccar shiriyar da ba a sa a cikin zuciyar ba, la tawallau, wallahi da za su ba da baya, wa hum mu'riduna, suna masu bijirewa daga abin da ake gaya musu. Kamar yadda ya zo a wata ayar yana cewa fa innaha la ta'mal absar, ai ba idanuwa ne suke makancewa ba, walakin ta'mal qulubul lati fi sudur, sai dai abin da ya jawo haka, ta'mal qulubul lati fi sudur, wato zukatan da suke cikin kiraza su ne suka makance daga barin fahimtar gaskiya, daga barin jin gaskiya, daga barin karɓan gaskiya. A wata yar Allah Tabaraka wa ta'ala cewa wa man ya'shu an zikirir Rahman, wanda duk ya kawar da kai, ya rayu ya bijire akan ambaton Allah, akan kin bin littafin Allah, akan kin bin biyayya daga Allah mai rahama, wanda duk bai bi littafin nan ba, nuqayyid lahu shaytanan, za mu sallata shaytan a kansa, wa huwa lahu qarin, sai shaytan ya zamanto tare da shi yake. Bi ma'ana kenan wanda ya zama ya bijire ba wannan Alkur'ani, ya bijire wa manzon Allah, ya bijire ma Allah, bai karɓa daga Allah, bai karɓa daga manzon Allah, bai biyayya ga Allah, bai biyayya ga manzon Allah, to wanda za mu sallada a kansa shine shaidan. Tunda yanzu wahayin mu bai yi tasalludi a kansa ba, Qur'ani mu bai yi tasalludi a kansa ba, annabi bai yi tasalludi a kansa ba, sa'annan duk abin da aka gaya masa bai yarda ya karɓa ba, to zai rayu rayuwa irin ta shaidan, shaidan kuma ba zai ƙyale shi ba. So wannan shine kamar abin da Bahaushe yake cewa wai in baka yi sharar masallaci ba za ka yi ta kasuwa. Duk wanda ya ƙi ya kawar da wata ƙazanta a masallaci, to in ya je kasuwa zai kawar da ƙazanta don ya zanna, ko ba haka ba?
Duk wanda bai share masallaci ba, bai ƙawata masallaci ya masa abu, to zai ƙawata shago a kasuwa. Dole ne, in dai baka yi ta Allah ba, to sai ka yi ta shaidan. Shi yasa Allah ya ce a nan za mu sallata shaidan ya zamanto qarin. Qarin shine abin da yake gwame da shi, sun sarke shi, ba zai rabu da shaidan ba, shaidan ma ba zai rabu da shi ba. Shine qarin. Wa innahum la yasuddunahum anis sabili, domin su waɗannan shaidanu suna tsare mutane daga barin hanyar Allah. Wa yahsabuna annahum muhtaduna, suna tsammanin kuma akan hanya suke. To kaga matsalar kenan. Kai batacce ne, kana kan bata, amma kana tsammanin akan shiriya kake. Saboda ka duk wanda yake bin ka, to zaka tsare shi akan shiriya, domin kai ma batacce ne, sai ka tsare wani. Wa qawluhu ta'ala, faɗin Allah da ya ce ulaika kal an'ami, waɗannan kamar dabbobi suke. Ay min ha'ula'i alladhina la yasma'una al-haqqa, waɗannan da suka zamanto ba sa jin gaskiya, wala ya'unahu, kuma ba sa taimakon gaskiya, wala yubsiruna al-huda, kuma ba sa iya ganin shiriya. Kal an'ami, wato kamar dabba ce asariha, wanda take kiwo kawai a cikin jeji, allati la tantafi'u bi hadhihi al-hawas, dabbar da ta zamanto ba ta amfanuwa da waɗannan gabban. Ita dabba da take kiwo a daji ba ta amfanuwa da kunne, ba ta amfanuwa da zuciya, sannan ba ta amfanuwa da idanuwanta, domin in ta samu abinci kawai ta kifu ne a kansa. Kal an'ami, kamar dabbobi suke, dabbar da ta zama la tantafi'u bi hadhihi al-hawas, ba ta amfanuwa da waɗannan gabbai. Minha illa fil ladhi yu'ayyishuha, ba ta amfanuwa da komai sai abin da kawai zai ba ta rayuwa, shine hankalinta. Mana kawai dabba a daji ko a gidan ma ba ta iya amfani da ido, ba ta iya amfani da kunne, ba ta iya amfani a menene kawai zai ba ta rayuwa, menene zai kosar da ita, menene za ta ci ta ji daɗi. Akwai mutanen da haka suke, ba su amfanuwa da wa'azin Allah, ba su amfanuwa da dokokin Allah, ba su biyayya ma Allah, ba biyayyar da suke gaba ɗaya. Kawai su kullum me zai ba su rayuwa, da me za su rayu, kuma me za su ci, kuma me za su sa, kuma me za su hau, kuma ya za a yi, shikenan kawai abin da suka tsaya akan wannan. To irin wannan, wato ba abin da yake bi sai zahirul hayatid duniya, zahirin abin da zai bashi rayuwar duniya, kamar yadda Allah ya faɗa, wa masalul ladhina kafaru, misalin waɗanda suka kafirta, kamasalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u, kamar mutumin ne da yake kira ga abin da baya ji, illa du'a'an wa nida'a. Wato kana kiran abin da baya ji, baya fahimtar abin da kake faɗa. Ko yanzu idan ka zo kana kiwon shanu ko awaki, sai kawai lokacin sallah ka ce ya awakin ka sallah, ai la tasma'u illa du'a'an wa nida, kawai fito da ihu suke ji, amma su ba su san amfanin abin da kake magana ba. To wala haka rayuwar wasu suke, Allah ya siffanta su. Duk in ka buɗe alkurani kai magana ba za su gane ba. Duk yadda za ce kawai sai dai mu ji mutumin nan yana ta ihu, ba mu san me yake faɗa ba. Ba su iya fahimta, ba za su taɓa fahimta ba. An gane? Haka Allah ya siffanta irin waɗannan mutane da kamar yadda mai kiwon dabbobi yake, zai yi ihu za su ji, kawai sun san dai kawai yana ihu ne ba, amma ba sa gane abin da ake ciki. Ai wa misluhum, misalin su fi hali du'aihim, a halin da ake kiran su ilal imani, zuwa ga imani, kamasalil an'am, kamar misalin dabbobi ne. Idza da'aha ra'iha, idan mai kiwon ta ya kiraye ta, la tasma'u illa sautahu, ba abin da take ji sai dai sautin sa. Wala tafqahuhu ma yaqulu, ba ta iya fahimtar kuma abin da yake faɗa. Wali hadha qala fi haula, saboda haka Allah sai ya ce akan wannan, ya ce bal, ba ma haka ba, hum adal, ai sun fi dabbobin bata, ai adallu min ad-dawabi, sun fi dabbobin bata. Li'anna ad-dawaba, domin ita dabbobi, qad tastajibu ma'a zalika li wato lira'iha, duk da cewa ba ta fahimta, amma dai tana iya amsa wa mai kiwonta a wani lokaci, ko idza abassa biha, idan ya nuna mata wato abin da ya kamata yake, don in yayi tsawa za ta iya gudu ta bar in za ta ciri amfanin gonar wani. Kaga kenan tana iya fahimtar wani abu ko?
Wa in lam tafqahu kalamuhu, ko da dai ba ta iya fahimtar haƙiƙanin maganarsa, bi khilafi haula'i, da sabanin waɗannan. Ita tana iya, in an yi tsawa, za ta iya tsautuwa ta bar abin da aka yi tsawa a kai, ko da bata fahimci me ake son ta aikata ba. So amma su irin waɗannan, ko da Ƙur'ani ya yi tsawa, to ba sa iya fahimta kuma ba sa iya bari. Kaga kenan ai idan ka ɗauke su, gara dabbobi da su, gara dabbobi akan waɗannan. Shi yasa malai ya ce wali anna dawaba, domin ita dabba, tafqahu ma khuliqat lahu, ai ta iya fahimtar abin da yasa aka halicce ta, tana iya fahimta, imma bi tab'iha, imma dai da ɗabi'arta ta dabba, wa imma bi taskhiriha, ko kuma ya zamanto Allah ne ya forar da ita haka. Akwai abin da ake kira taskhiri, akwai abin da ake tab'iha. A ɗabi'ar dabba tana iya fahimtar abin da yasa aka halitta ta, kamar yadda malai yake faɗi ana li'anna dawaba, ya ce domin ita dabba tafqahu ma khuliqat lahu, an za ta iya fahimtar abin da yasa aka halicce ta, ko dai da ɗabi'arta, tunda a ɗabi'ancenta ta san akwai Ubangiji, ko a ɗabi'arta, ma'ana dai ta san cewa za ta iya, kamar yadda Qur'ani ya ambata, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, ko babu wani abin da zai baya yi ma Allah tasbihi. So a ɗabi'ar dabba, a yadda aka halicce ta, ta san akwai mai bata, ta san kuma akwai mai hana ta a ɗabi'a. To amma idan ka dubi wani lokaci, shi mutum a ɗabi'arsa ma in ya rasa zai ce wani ne ya hana shi. Shi ba iya ganewa, duk da cewa an yi shi da hankali, amma hankalin ya kasa gano wannan. Akwai kuma taskhiriya, shine a hore ta akan wani abu, ita dabbar Allah ya horar da ita a haka, kuma sai ta zamanto hakan take. Misali, kamar yadda aka ce tana tasbihi, Allah kuma ya ce la tafqahuna tasbihu, ba za ka iya fahimtar tasbihin su ba, saboda ai ba su da baki da za su ce suna tasbihi. Yanzu kamar yadda manzo Allah ya ce kar a kashe kwado saboda yana tasbihi, kaga kenan ai Allah ne ya hore kwado akan haka, taskiriya ce. Kamar yadda aka yi wa Annabi Musa, taskiriya ce. Duk iya kwanakin da ya a cikin teku, bayan mamarsa ta jefa shi a cikin teku, yana tafiya har zuwa gidan Fir'auna, har ɗauko shi da aka yi, har shigowa gidan Fir'auna, har zuwa da aka yi ana ta neman wa zai ba shi nono, jariri ne, ka san ba kwana ɗaya aka ɗauka ba, ba kwana ɗaya ba ne. Har sai da wata ta zo ta ce to ya kamata in nema muku wanda za ta shayar da shi, tunda yanzu ya ƙi karɓar nonon kowa. To a wannan tsakanin duka jinjiri bai ci ba, bai sha ba, kuma bai mutu ba. Taskiriya ce. Haka Ubangiji ya hore shi a wannan halin, ya ajiye shi a haka cewa ba abin da zai same shi. Sannan kuma haramcin nonon shi karan kansa taskhiriya ne, domin abin da aka sani a ɗabi'ar yaro jinjiri, ko guba ka jika zai sha. To ashe ya ƙi shan ma taskhiriya ce, shi ma hore masa akai. Saboda haka haka Allah ya hore shi, ya ce ba zai sha ba duk yadda zai mun kawo sai kawar da kai, kuma kwana da kwanaki. To kaga wannan taskhiriya ce, akwai shi a ɗabi'ar dabba a hore ta akan wani abu, akwai ta kuma a halittar ɗabi'a a ɗora ta akan wani abu, ko kuma a ɗabi'ar ta kaza ne. A ɗabi'ar dabba ba ta da bambanci, duk abin da zai iya ciwa za ta ci, haka ne ko? Wannan ɗabi'a ce haka, ina fata an fahimta. Bi khilafil kafir, da sabanin shi kafiri, fa innahu innama khuliqa liya'budallah. Ai shi kafiri an halitta shi ne dan ya bauta ma Allah. Kaga a ɗabi'arsa bai ɗauki ma abin da aka ɗora shi akai ba, an halitta shi ne akan wannan. Wa yuwahhiduhu, ya ɗayanta Allah, an gane? Fa kafara billahi wa ashraka bihi, kaga ya saba ma ɗabi'ar da aka halitta shi, sai ya zo ya kafirta, sai ya haɗa Allah da wani. Walihaza, saboda haka, man ata Allah min al-bashar, wanda duk ya bi Allah daga cikin mutane, kana ashrafu, shine yafi girma, min mislihi, daga misalinsa, wato min al-mala'ikati fi ma'adihi, wato shi yafi girma daga mala'iku a wajen makoma. Duk ɗan adam ɗin da ya bi Allah, to in an koma lahira ya fi mala'ika. Wannan magana kuma za ka ji ta kamar sabo-sabo haka, an gane? Ai a ma'adihi, mana ya ce fi ma'adihi, a makomarsa ya fi mala'ika. Dama idan an zo lahira kam, idan duniya ta kare gaba ɗaya aka koma lahira, gida biyu ne ai, ko ba haka ba? Gida biyu nan da za a yi, Su mala'iku dai ba za su shiga wuta ba, sannan kuma ba a tana da aljanna don su ba. Waliman khafa maqama rabbih jannatan, ko sanafrugu lakum ayyuha thaqalan. Ku biyun nan ne, babu aljanna, babu mala'ika a ciki. Saboda haka aljanna an yi ta dan masu imani. Zaka ga cewa mala'iku ne suke jagoranci su kai mutum gidan aljanna. Ɗayan ku ba zai shiga aljanna ba sai da biza, sannan sai da mala'ika ya kai shi, sai ya ce udkhuluha bi salam, ku shiga gidan da sallama da amincin Allah. Amma shi ba shiga zai ba. To dama aljanna an yi ta saboda ka yi bacci, ka ci nama, ka sha giya, ga mata. Duk mala'ika bai da wannan sifar. To me zai kai shi abin nan? Shi ba a yi shi da wannan sha'awar ba. Sun ka tara wa abin yanzu kamar kawai shikenan, ka yi farfesun kaza, ka yi tumbin saniya, ka yi komai da buɗe bakin nan, sai ka zo ka ajiye akan tebur, ka ce na teburin ne. Me haɗa shi da wannan? Ai shirme kake. Saboda haka kayi shi. Saboda haka shi mala'ika me zai kai shi wannan gida? Ba shi da buƙata, ba a yi shi dan wannan halin ba. Amma mu da yake muna da buƙata, to sai Allah ya kallafa mana cewa mu yi ibada, aka sa mana sha'awa. Wanda ya bi sha'awar sa ya shiga wuta, wanda ya hana sha'awar sa ya tsaya ya bi Allah, to za mu je. Shi yasa ya ce a nan, wato shi mutumin da ya yi imani, man ata Allah, wanda ya bi Allah, min albashari, daga cikin mutane, kana ashrafu min mislihi. Duk wani mutum wanda yake misalinsa ne, to shi da ya da'ar shi ya fi wancan mutumin. Min almala'ikati fi ma'adi, daga mala'iku a wajen makoma. Saboda me? Saboda mala'ika baya shiga wannan abu. Wa man kafara bihi, wanda ya kafirce da Allah fa, min albashar, daga cikin mutane, kanat dawabu atamma minhu, dabbobi sun fi shi kima. Wali hadha qala, saboda haka Allah ya ce ulaika kal an'ami, waɗannan kamar dabbobi suke, bal hum adal, sun fi ma dabbobi bata, ulaika humul ghafilun. Allah ya ce waɗannan rabkanannu ne. Sai ya ce walillahi al-asma'ul husna.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Na'am.
وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Walillahi al-asma'ul husna, Ubangiji ya ce asma'ul husna, sunaye tsarkakakku, walillahi, na Allah ne, fadu'uhu biha, ku roki Allah da shi. Allah yana da sunan nake tsarkakakku. Wa zarul ladina yulhiduna fi asma'i, ku bar waɗannan da suke ƙetare iyaka a cikin sunayen Allah, wanda sun ƙi su yi amfani da su akan yadda Allah ya ce a yi. Sai zauna ma kanu ya'maluna, da sannu za a sa kan ka musu da abin da suka zamanto suna aikatawa. Hadisin Abu Huraira, Allah ya dada shi, kala, yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce inna lillahi 99 isman, lalle Allah yana da sunaye har guda 99, mi'atun illa wahida, 100 sai ɗaya ne babu. Man ahsaha dakhala aljanna, wanda ya kiyaye su wato zai shiga aljanna. Kiyayewa na hadda kadai ko kiyayewa na haddace ma'anoninsu da aiki da su? Shi yasa malamai suka samu saɓani. Hadda kadai ba ta iya wadatarsu ita kadai, sai dole ka kiyaye su da ma'anoninsu kuma sai ka yi aiki da su. Kamar mutum ne ya haddace Alkur'ani kuma bai aiki da shi ba, to haddar ba za ta masa amfanin da ake buƙata ba. Shi yasa aka ce za a samu wasu mahaddata, Qur'anin baya wuce hanajir, makogoron su, kaga bai amfanar da su ba, amma sun haddace. Dan haka ba hadda kaɗai ake buƙata ba. Ahsaha shine ka kiyaye su kuma ka yi aiki da su kuma su zamanto aqidarka. Dakhala aljanna, to za ka shiga aljanna. Wa huwa witrun yuhibbul witra, Allah witri ne, yana son witri. Saboda kaga sunaye ma sai da ya kawo su 99, dole akwai wutiri a ciki. Akhrajahu fi sahihaini, wannan hadisin an fitar da su a cikin sahihaini, wato Bukhari da Muslim, Sahihu Muslim da Sahihul Bukhari, min hadisi Sufyan bin Uyayna, daga hadisin wato abin nan Abin nan Sufyan bin Uyayna an Abi Zinad an al-A'raj, rawahu al-Bukhari an Abi Yaman an Shu'ba bin Abi Hamzata an Abi Zinad bihi. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi, sannan Imam Muslim ma ya fitar da shi. Sannan wa akhrajahu at-Tirmidhi an al-Jawzi, wato an al-Jawzi zani an Sufyan bin Salih an al-Walid bin Muslim an Shu'aib فذكر بسنده مثله وزاد بعد قوله يحب الوتر. An gane? Wato kenan da aka ce mi'a illa wahida, 100 ne babu guda ɗaya, wannan shine witr. So kuma wannan ruwaya ta zo da sunayen su ne huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim, ya ce al-malik, al-quddus, as-salam, al-mu'min, al-muhaimin, al-aziz, al-jabbar, al-mutakabbir, al-khaliq, al-bari, al-musawwir, al-ghaffar, al-qahhar, al-wahhab, الرزاق، الفتاح، العليم، القابض، الباسط، الخافض، الرافع، سيتي المعز، المذل، السميع، البصير، سيتي العدل، اللطيف، الخبير، الحليم، العظيم، الغفور، الشكور، العلي، الكبير، الحفيظ، المقيت، الحسيب، الجليل، الكريم، الرقيب، المجيب، الواسع، الحكيم، الودود، المجيد، المحيي، المميت، الحي، القيوم، الواحد، الماجد، الواحد، الأحد، الفرد، الصمد، القادر، المقتدر، المقدم، المؤخر، الأول، الآخر، الظاهر، الباطن، الوالي، المتعالي، البر، التواب، المنتقم، العفو، الرؤوف، مالك الملك، ذو الجلال والإكرام، المقسط، الجامع، الغني، المغني، المانع، الضار، النافع، سيتي النور، الهادي، البديع، الباقي، الوارث، الرشيد، الصبور. ثم قال الترمذي هذا حديث غريب. Wannan sunaye idan su kaɗai yanzu aka ɗauka cewa za a yi darasi a kansu da ayoyin da suka zo da su a cikin Alƙur'ani, gaskiya sun isa su cinye watan Ramadan gaba ɗaya. Inda har za a ɗauke su a ce za a yi bayani ɗaya bayan ɗaya, za su cinye watan Ramadan ɗin gaba ɗaya saboda abubuwan da suka ƙunsa. Shi yasa a wajen roƙo ya ce fadu'uhu biha, ku roƙe ni da ita kuma ku kira ni da ita, saboda kowane suna babu wata matsala da za ta afku a duniya sai akwai alaƙar da in ka roƙi Allah da wannan sunan za a iya amsa maka shi. Bayanai su za su fito da irin waɗannan abubuwa ka gane. Misali, idan matsalar ka ta neman kuɗi ne, akwai sunan da ya dace da wannan. Idan matsalar ka da kana tsoron wani ne kar ya cuce ka, akwai matsalar ka da za ka ɗauka kai amfani da shi. Idan matsalar ka kawai matarka ne ba ta baka haɗin kai, ko mijinki ne bai baki haɗin kai, akwai sunan da za a ɗauka a yi amfani da shi kuma fadu'uhu biha, kuma Allah zai amsa. Dukkan matsalolin duniya za su narke a cikin ma'anar waɗannan sunaye. Shi yasa ya ce fadu'uhu biha, ku kiraye ni da waɗannan sunayen da ita, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan ya zo a cikin ma'ana summa liya'lam annal asma al-husna, ya zo a cewa ka sani lalle sunayen nan masu tsarki laysat munhasiratan ko munhasiratun, bai kasance ta taƙaitu fi 99, a cewa sunayen Allah sun taƙaitu akan 99. Malai ce bi dalili ma rawahu Imamu Ahmad fi musnadihi, saboda abin da Imamu Ahmad ya rawaito a Musnad nasa, sunayen Allah ba su takaita akan 99 ba. Haka yake gani. Yace hadisin an Zaid ibn Harun an Fudail ibn Madruk an Abi Salamah al-Jahni an al-Qasim ibn Abdurrahman an abihi an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala To ga abin nan da zai fara, yana ganin saboda waɗannan maganganun da suka zo daga Annabi, kenan sunayen nan ba 99 ne kaɗai ba. Ya ce shi ne ma asaba ahadun qat, wani abu ba zai samu wani mutum ba, ko ma ya ne ne, hammun baƙin ciki ne, takaici ne, wala huzunun ko baƙin ciki. Faƙala, sai ya ɗauki wannan hadisin, ya wannan abin da Annabi ya faɗa, ya yi amfani da shi: Allahumma inni abduka Ibnu abdika Ibnu amatika, nasiyati biyadika, madin fiya hukmuk, adlun fiya qada'uk, as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak, aw anzaltahu fi kitabika, aw allamtahu ahadan min khalqika, aw ista'tharta bihi fi al-ilmi ghaibi indak, an taj'ala al-Qur'ana al-azima rabi'a qalbi wa Nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi, illa azhaba Allahu hammahu wa haznahu wa huznahu wa abdalahu makanahu farahan. So wannan ya nuna lokacin da shi Ahmad yake kafa hujja da wannan, yana nuna a yanzu mun faɗi 99 cikin sunaye. To amma kuma sai gashi wata addu'a ta zo daga manzon tsira, yana cewa ma wani baƙin ciki ko takaici bai taɓa samun ɗan adam ba, ya ce: Ya Allah, ni bawanka ne, ɗan bawanka ne, ɗan baiwarka ne, ƙwaƙwalwata tana hannunka, tana hannunka ya Allah, hukuncinka ya zartu cikin al'amarina, sannan adalcinka ya bayyana cikin gare ni cikin hukuncinka. Ina roƙonka ya Allah, na nemi halli shahidin, bi kulli ismin, da kowane suna, wato huwa laka, sunan da ya zama naka ne, sammaita bihi nafsaka, wanda ka ambaci kanka da shi, au anzaltahu fi kitabika, ko ka saukar da wannan sunan a cikin littafinka, au allamtahu ahadan min khalqika, ko kuma ka sanar da wani ɗaya daga cikin halittarka, au ista'atharta bihi fil ilmi ghaibi indak, ko kuma kai kadai ne ma ka san wannan sunan, ba wanda ya sani sai kai. Tunda Annabi ya nuna cewa kenan akwai sunaye da Allah shi kadai ke bantu da su, amma dai ya kawo mutane waɗannan saboda za su zamanto su ne. Ya ce an taj'al alqur'ana, ka sanya alqur'ani mai girma, rabi'a qalbi, ya zama dausayin zuciyata. Dausayi shine kullum gurin da yake da ruwa baya kafewa, ya zama zuciyata kullum tana ɗamfare da alqur'ani, bai kafewa a zuciyata. A ce ba na iya rayuwa sai tare da alqur'ani, ya zama to dausayinka, in maka shiga cikin sa ba za ka ji daɗi ba. Wa Nura sadri, ya zamanto hasken kirjina, wa jala'a huzni, ya zamanto shi yake kore bakin cikina. An gane? Wa zihaba hammi, ya tafiyar da bakin cikina. Illa azhaba Allahu hammahu wa hazanahu, sai Allah ya tafiyar da wannan bakin ciki da takaicin da yake ciki. Wa abdalahu, kuma sai ya canza masa makanahu, bigiran wannan takaicin sai Allah ya canza masa farhan, ya canza masa farin ciki. Fakila ya Rasulallah, sai muka ce ya manzon Allah, afala na ta'allamuha, shin ba za mu san waɗannan abubuwa ba, mu zamanto mun koye su, mun san su, mun abin nan? Faqala bala, ya ce haka, yambagi liman sami'aha an yata'allamaha, ya kamata ga duk wanda ya ji wannan ya san wannan addu'a, mana ya karanta. Wannan hadisin jayyid ne, Ahmad ya fitar da shi cikin Musnad nashi kamar yadda muka ambata, Abu Ya'la ma ya fitar da shi, sannan Hakim ya fitar da wannan hadisin, sannan Ibn Hibban ya fitar da shi, kuma hanyoyi daban-daban wadda an karɓo da isnadi ingantacce. Wannan kenan yana nuna cewa ya kamata a ce wannan addu'ar kowa ya ƙoƙarin ya haddace ta, ba don komai ba saboda tana maganin takaici da bakin ciki. In dai kai addu'a da wannan, to Allah zai tafiyar maka da waɗannan abubuwa. Wa qad akhrajahu al-imam Abu Hatim bin Hibban al-Busti fi sahihihi bimislihi, wa dhakara al-faqih al-imam Abu Bakr bin al-Arabi, ahadu a'immat al-Malikiyya, fi kitabihi al-Ahwas fi sharh at-Tirmidhi. Wato wannan hadisin da muka ambata kenan, ma'ana ya tabbata waɗannan mutane sun fitar da shi a cikin sahihi. Sannan kuma alfaqihu Imam Abubakar bin al-Arabi, ɗaya daga cikin manya-manyan jagororin masabar Malikiya, Ya faɗa a cikin sharhin da ya yi ma kitab sharh Tirmidhi, wanda ake kira Al-Ahwaz fi sharhi Tirmidhi, ya ambaci wannan hadisin. An gane cewa wasu mutane suna cewa anna ba'dahum jama'a min alkitabi was sunna, wasu sashin sun tattara sunayen Allah a cikin littafin Allah da sunnonin manzon Allah. An tattaro, an bincika, an tattaro min asma'illahi alfu ismin, an samu sunaye sun kai 1000, ba 99 kaɗai ba. Saboda akwai wasu sifofin ma da almai abin nan almusla ya ce ba a ma roƙon Ubangiji da su, na Usaimin ya ce akwai wasu sunaye da ba a roƙon Allah ma da su. Su duk inda za ka biyo ba za ka samu wani mutum ma da zai ɗauko su ya ce zai yi roƙon Allah da so ba, saboda wasu sifofi ne waɗanda an yi amfani da su ne akan waɗanda suka fanɗare, suka wato suka zamanto sun kauce ma hanyar Ubangiji. An gane? Irin su aljabbar tilastawa ne. Ka gane? Irin su inna batasha rabbika la shadid. Shadid ma suka ce sifa ce don ismul fa'ili ne. To kaga ba za ka zo kana ashadid, ashadid, ashadid yanzu kana addu'a. A ba a yi, ba za ka zo kana ta neman tsanani ba, saboda ba tsanani ake da buƙata ba. Saboda haka akwai wasu sunaye da mutane ko ba a gaya musu ba, ba sa ɗauko su mai da su babin addu'a. To nan za mu ajiye, muna ganin saboda lokaci ya karato, albashi idan mun dawo ma dora akan wazarul ladina yulhiduna fi asma'i. Akwai wasu da suke ta'addanci, su tsake abin nan, tsallake sunayen Allah, sannan su ɗebo sunayen aljanu su zo suna addu'a da su. To wannan Allah ya ce a rabu da su, amma dai duk da haka za mu faɗi yadda suke, saboda mu ga yadda suke da ta'addancin dan a sani. Wataƙila in ka ga masu yin irin wannan, kasan su ne 'yan ta'addan da Allah ya ce ku rabu da su. Allah ka tsare mu. Allah Ubangiji ka mana muwafaka.
Amin.
Allah muna roƙonka ka ɗauke corona.
Amin.
Allah ka yaye ta a duniya.
Amin.
Allah ka ba mu sauƙi.
Amin.
Allah ka dawo mana da abin da muka rasa.
Amin.
Allah ka ji tausayin mu.
Amin.
Allah ka karɓi ibadar mu.
Amin.
Allah ka karɓi azumin mu.
Amin.
Allah ka karɓi addu'o'in da muke.
Amin.
Allah ka sanya mu cikin yan aljanna.
Amin.
Ya Allah, kada ka kore mu daga fadarka.
Amin.
Ubangiji ka ba mu masauki ya Allah.
Amin.
Mata masu ciki ka sauke su lafiya.
Amin.
Ya Allah, marasa lafiya a gida suke ko a asibiti, Ubangiji muna roƙonka ya Allah ka ba su lafiya.
Amin.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم.